الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkaken sarki, abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci ibada a sama da ƙasa. Abin bautan na farko kuma shine abin bautan na ƙarshe. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya samu dace duniya da lahira. Yau Litinin 23, 22 ko? 22 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Ci gaba da wannan karatu da muke cikin wannan littafi mai albarka, wato littafin Adda'u Waddawa, mukan ce cuta da maganinta kenan. Amma ba cuta da ake nufi na rashin lafiya ba, cuta ta larura ta rashin lafiya ba ita ba, cuta ta abin da ya shafi rashin lafiyar zuciya, rashin lafiyar gaɓoɓi ta wajen aiki, rashin lafiya ta wajen kuzari, rashin lafiya ta wajen tsayuwa da abin da Allah ya yi umarni, wato abubuwan da ya yi umarni, umarni na wajabci da kuma umarni na mustahabbanci, sannan da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, hani na haramci da hani na karhanci, ma'ana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyamata. Ɗamfaruwa zuwa ga Allah, rashin lafiyar da za ta hana haka. Tuna Allah, rashin lafiyar da za ta hana haka. Kusantar Allah, rashin lafiyar da za ta nisanta bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto cewa bawa ya nisanta daga mahaliccin shi Allah. Kuma zaman lafiyanka kai bawa shine kai kusa da Allah, kai nesa da sheɗan, kai nesa da ruɗi irin na duniya. Shine zaman lafiyanka. Da zaran an samu sunkuyan haka, to bawa ya taɓarɓare, ya ɓalakuce. Shikenan babu abin da ya rage mai, yanda kasancewa wanda ne kaman wato wanda tsuntsaye suka fizge shi, koko a yau ma ya bayyana gare mu a ce jirgi na sama ya kawo ya shiga yanayi na tarwatsewa, inda za a ce mutane kowa ya yi ta kan shi, a fita ta kofan emergency. Yaya mutum zai ji a ran shi a lokacin da yake wannan yunƙuri na sauka, yake cikin iska? Wannan wato tallata kai ga halaka, to shine abin da ake ma bayin Allah tsawa da su nesa da irin haka. Bayanin da muke yi fasali ne na musamman wanda malam ya ƙulla shi don ya nuna mana haramcin dukkan alfasha, don kuma ya nuna mana tsayuwa da bawa zai yi wajen tsare farjin shi. Idan an ce farji, ana nufin wato kafa ta tsiraicin mutum, mace ko namiji. Allah cewa ya tsarkakakken sarki ya ce, "Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin." Yayi kyakkyawan yabo yake cewa, "Wallazina hum li furujihim hafizun." Allah yayi yabo, ya yabi wanda suke tsare wato al'aurarsu. Yace wanda sun tsare al'aurarsu, ba sa yin aiki irin na wato ƙazanta, ba su yin aiki irin na biye ma wato san rai da kuma ƙosar da sha'awa, ba su yi.
Sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sai dai akwai abin da Allah ya ɗauke zargi ko ɓatanci ko suka, su ne wanda suka kasance ga matansu na aure ko abin da hannun damansu ya mallaka na bayi. Wannan duk mukan yi bayani daki-daki, mukan ce sakamakon mulkin mallaka zuwa yau da kuma irin yanzu mulki ne na kafirci ake yi wanda duniya ke juya shi. Wannan ya sanya tunda kafirai ke da rinjaye, lokacin da suka taho mulkin mallaka sai suka haramta mallakar bayi, abin da yake halal. Ana ko iya mallakar bayi kamar yadda yake tabbatacce sakamakon yin jihadi fi sabilillahi. Wa'annan da suke wato kafirai yaƙi ya ci su, to su da 'ya'yansu sun zame bayi ga musulmi. Amma akwai hukunce-hukuncen da musulunci ya tanada wanda za a gudanar da shi ta inda za a tsare kowa haƙƙin shi. Tsakaninka da bawanka mace ko namiji, in dai har ka ci to shi ma ya ci, in ka ɗaura tufafi to shi ma ya ɗaura, kuma in za ka ɗora musu aiki kaka ɗora su aikin da ya fi ƙarfinsu. Duk wannan kaɗan kenan. Sannan kuma kada ka aibanta shi da mahaifiyar shi ko ka aibanta shi da uban shi, duk an hana ka irin wannan. Ya zamanto a tsakaninku da su muke cewa wato ƴan uwanku ne, a ɗauke su a matsayin ƴan uwa. Gane ko? A ɗauke su a matsayin ƴan uwa, haka musulunci ya karantar. To yanzu babu maganan abin da ya shafi bayi a duk duniya baki ɗaya, sai dai abin da ya zamanto cewa ya gina akan zalunci ko mu ce rashin ƙa'ida. To ayar dai abin take faɗi cewa wato a tsakaninku da matanku na aure da kuma abin da hannun damanku ya mallaka, dan wannan abu ne wanda yake ba abin shafewa ba, abu ne wanda yake tabbatacce zuwa tashin kiyama. Ma'ana shi jihadi tabbataccen abu ne, sai dai yana da ƙa'idoji, kuma sai an bi wannan ƙa'idojin zai yi aiki. In an bi wannan ƙa'idojin zai zamanto wato tabbataccen abu wanda za a yi shi, kuma ba zai yi duniya ta ci gaba da tafiya a haka ba. A'a, Allah zai kawar da irin wannan mulkin da ake yi yanzu a duniya. A duniya irin yanda yanzu yau take zagayawa ƙarƙashin zalunci, domin irin yanda ake yi a rayuwa wato ta daji ita ce yanzu ake yi a duniya. Wannan dai ba abu ne wanda yake baƙo ba a gare mu. Mun sani cewa irin yanda ƙasar Amurka ke faɗa ma ƙasashe, yanzu ma ba daɗewa an faɗa cikin ƙasa ‘yantacciya, an kama shugaban ƙasan, an sa mai ankwa, an fita da shi daga cikin ƙasan, da kuma nufin cewa a zo a yi kaso na yanda za a yi wato da wani ɓangare na dukiyar ƙasan da za a dinga ɗiba ana tafiya da ita zuwa ga can ƙasansu. ‘Yantacciyar ƙasa za a yi wannan. Haka aka yi wa ƙasar Iraki, ko dai a kashe shugaban ƙasan ko a kama shi a sa mai ankwa a yi can da shi White House, shikenan ya tabbata a ƙarƙashin hukuncinsu, a ci zarafin shi, a ci mutuncin shi, kuma ya zama tsoratarwa ga wasu ƙasashe. Wannan duk shine sanadiyyar mallakan nukiliya, kuma wannan duk shine sanadiyyar da ba a son a ɓata nukiliya. Amma inda haka ne, tunda cewa ita nukiliya tana barazana ne ga humanity, to kamata ya a ce gaba ɗaya duk nukiliyan nan a haɗa su a ɓata. To sai zamanto cewa ba haka ake ba, su suna ƙara inganta nasu, suna ƙara tsare shi, kuma duk wata ƙasar da za ta zama irin su, to ko sai an danne ta, an daƙile ta, sai dai in ta riga ta zama babu yanda aka iya, a sa mata ido a bata haka. Kamar yanzu a ƙasashen duniya, ƙasar Pakistan ne kaɗai idan ma ka bibiyi yanda aka yi suka samu nukiliya, kuma wanda ya samar musu da nukiliyan ya rayuwar shi ta ƙare, don saboda baƙin ciki irin na wato kafirar ƙasa ta yamma ko tarayyar Turai, wannan baƙin cikin nasu da ƙasar Amurka, an ci zarafin shi, an ci mutuncin shi, an tozartar da shi, an fita da shi daga ƙasar shi, aka mai mummunan hukunci sakamakon wannan ilimi da ya sama, wanda ya kai ga cewa yanzu ƙasar tana daga cikin wato ƙasashen da suka mallaki nukiliya.
To inda dai gaskiya duniyar ake yi gaba ɗaya, duka a haɗa a ƙona nukiliyan gaba ɗaya, a haɗu a tarwatsa shi gaba ɗaya, tunda yana zamantowa barazana ga wato mutuntaka, yana zamantowa wato barazana ga zamantakewa na duniya, duka gaba ɗaya a tarwatsa shi, a hana shi, shine abin da yake zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To magana dai da muke yi a ciki yau kuma inda za mu ci gaba, jiya mun yi bayani akan wani irin wasu hatsirra, abubuwa masu hatsari game da aiki irin na alfasha, kamar abin da ya shafi zina, wannan datti da wannan ƙazanta da tasirin da take yi ga mai aikatawa, wato mummunan tasirin ta kenan. Sannan mun yi magana game da luwaɗi da mummunan tasirin wannan aikin laifi da yake yi ga mai aikatawa. To shine malam yake cewa wa idza nazarta, idan kai dubi, za mu tashi kenan a irin wannan da yake hannuna, shafi na 178. Yace wa idza nazarta, idan ka kalli ila hali kathirin min almuhtadirin, zuwa ga halin mafiya yawan waɗannan wanda wato suka kai gargaran mutuwa, wajadtahum, zaka same su, yuhalu bainahum wa bain husnil khatima, za a sa shamaki tsakaninsu da samun kyakkyawan ƙarshe. Haka abin yake. Uqubatan lahum, dan yin uquba a gare su, ala a'malihim sayyi'a, akan waɗannan ayyukan nan nasu masu muni. قال الحافظ أبو محمد عبد الحق ابن عبد الرحمن الإشبيلي, wannan malami da aka ji na karanta sunan shi ya ce, wa'alam, ka sani, anna lisu'il khatimati asbaban walaha turuqun wa abwaban. Yace ka sani anna lisu'il khatima, lalle wato samun mummunan ƙarshe. Sai malam yayi addu'a ya ce a'adana Allahu minha, Allah ya tsare mu baki ɗayan mu daga faɗawa cikin mummunan ƙarshe. Ka sani cewa da duk yanda za a yi kayi farko kuma za ka yi ƙarshe. Dole ne kayi, tun da ka riga kayi farko, to kana nan tafiya ce kake, ƙarshen kana nan zuwa, kuma baka san sanda ƙarshen zai zo ba, baka ɗebo cewa ga yanda ƙarshe na zai kasance ba, duk baka sani ba. Duk al'amari ne na ilimi da ke hannun Allah. Ƙarshen kowa, duk wanda ke cikin duniyan nan, ƙarshen shi gaba ɗaya yana nan a rubuce. Kuma in lokaci yayi ba a jinkirta wa mutum, ko a cikin wani irin hali yake ba a jinkirta mishi. A cikin kowane hali kake ba za a jinkirta maka ba. To samun mummunan ƙarshe yana da asbaban, yana da dalilai, wala turqun, yana da hanyoyi, wa abwabun, yana da ƙofofi. Amma a azamuha, wanda duk suka fi girma cikin hakan da muka ambata, shine alinkibabu ala duniya, wato mutum ya kife kan duniya, ya makance, ya kurumce, ya ɗimauce, duk ba dan komai ba saboda duniya. Wa talabuha, kuma ya ɗimauce wurin neman duniya. Wal hirsu alaiha, da kuma kwaɗayi kan ita duniyan, kai ya rabu da ita, da kuma tara abin da ke cikinta. Wal i'radu anil akhirah, wa dubjire malahira. Wal iqdamu, da gabatuwa. Wal jur'atu, da ƙarfin hali, ala ma'asi Allah azza wa jalla, akan saba wa Allah wanda ya buwa ya girmama. Wa rubbama, so da yawa, ghalaba ala al insani darbun min al khati'a, wani nau'i na laifi sai ya rinjaye mutum, sai ya rinjaye akan mutum. Wa nau'un min al ma'asiya, da kuma wani nau'i na laifi. Wa janibun min al i'rab, da kuma wani ɓangare na kaucewa lahira. Wa nasibun min al jur'ati wal iqdam, da kuma wani rabo na ƙarfin halin aikin sabo, wal iqdam, da kuma wato shishigi ko gabatuwa kai. To hakan fa malaka qalbahu, sai mallaki zuciyar shi, wa saba aqlahu, kuma shikenan hakan sai ya ƙwace zuciyar shi, sai ya zamanto wato kaman fursuna. Wa atfa nurahu, kuma sai ya buce hasken shi, ma'ana ya kawar da hasken shi.
Wa arsala alaihi hujbahu, kuma sai ya aika mai da dukkan wato abin da ake ce ma shamaki. Falam tanfa bihi fi tazkira, tunatarwa ba za ta amfana gare shi ba. Wala naja'at fihi maw'iza, sannan kuma wa'azi ba zai yi tasiri a gare shi ba. Farubbama ja'ahu, wannan duk abin da ake nufi kenan wato da samun mummunan ƙarshe ɗin. Farubbama, so da yawa ma, ja'ahu mautu ala zalik, mutuwa takan iske shi akan haka. Fa sami'a nida'a min makanin ba'id, sai ya ji kira ko ya jiye kuwa daga wuri mai nisa. Walam yatabayyan lahu al-muradu, amma manufan bata bayyana gare shi ba. Wala alima ma arada, kuma bai san abin da ya nufa ba. Wa in karrara alaihi da'i wa ada, kuma koda mai kiran ya nanata mishi ya kuma maimaita, duk hakan ba zai fahimta ba. Qala, sai ya ce, wa yurwa, ana ruwaitowa, anna ba'd rijalin nasir nazala bihi al-maut, wasu daga cikin mazaje na shi an-nasir mai taimako, mutuwa ta sauka gare shi. Faja'ala ibnuhu yaqul, sai dan shi ya fara ce mishi, qul la ilaha illallah. Abin da ya kamata mutum ya fita daga duniya ya zamanto wannan ne zancen da zai faɗi ƙarshen zaman shi a duniya. Babu abin da kake buƙata irin a ce mutuwa ta zo maka ka fita da wannan kalma. Shine ake cewa yayi kyakkyawan cikawa kuma yayi kyakkyawan ƙarshe, ka mutu kan addini. Allah ya mana wannan arziki mai girma. Saboda haka dan shi ke ce mishi, ka ce la ilaha illallah. Fa qala an-nasir maulaya, sai shi wannan an-nasir ya ce maulaya, ma'ana majibinci na. Fa ada alaihi alqawlu, sai ya sake Nana ta mishi faɗin cewa ya faɗi wannan kalma mafi tsarki. Fa qala mithla zalika, ya sake faɗin irin wannan maganan. Thumma asabatu ghashiya, sannan lillibewar saukan mutuwa ta same shi. Falamma afaqa, yayin da ya farfaɗo, qala, sai ya ce an-nasir maulaya, wa kana hadha da'abuhu. Sai ce an-nasir mai taimako, maulaya shine majibinci na. Wa kana hadha da'abuhu, kuma dama ɗabi'ar shi kenan. Kullama qila lahu la ilaha illallah, duk sanda aka ce mishi la ilaha illallah, qala, sai ce an-nasir maulaya. Wato wani bawa ne da ake ce ma an-nasir, sai yake cewa shine majibincin shi, kamar ya ce Shehu Tijjani majibinci na, kamar irin haka ne. Thumma qala libnihi, sannan ya ce ma ɗan shi, ya fulani, ya kai wani, an-nasir innama ya'rifuka bi sayfik, shi an-nasir ya san ka ne da wannan takobin naka. Wal qatlu al qatl, sannan kuma kisa dai kisa dai. Thumma mata ala zalika, sai ya mutu akan wannan kalma wacce saba faɗinta. In gane ko? To matsala kenan, kaga abin da ya saba yi da shi ya cika. Qala Abdul Haqq rahimahullah, Abdul Haqq Allah ya ji kanshi ya ce, wa qila li akhar, an ce ma wani, mimman a'rifu, na wanda ni na san shi, inji shi Abdul Haqq, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Fa ja'ala yaqulu, sai ya fara cewa ad-darul fulaniya, gida kaza, aslahu fiha kaza, an yi gyaran kaza, an yi wato an yi daɓe ko an sa ƙofofi. Wal bustanul fulani, sannan kuma gona kaza, gidan gona na kaza, if'alu fihi kaza, ku je ku aikata kaza, a je a gina ɗakin tumaki, a je a gyara wato garken shanu. Ya zamanto abin da ya dinga faɗi kenan. Wato kenan gyaran dukiya ita ce ke gaban shi, dukiya ita ce gaba. Wa qala, sai ya ce, wa fima adhina li Abu Tahir as-Silafi an uhadditha bihi anhu. Wannan malami da ake ce ma Abu Tahir as-Silafi, daga cikin abin da ya yi min izini in bar labari game da shi, anna rajulan nazala bihi al-maut, wani mutum mutuwa ta sauka gare shi, ma'ana ta sauka kan shi. Faqila lahu, sai aka ce mishi, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Faja'ala yaqulu bil farisiya, sai ya fara faɗi amma a harshen Farisanci. Da ya yazda Tafsiruhu ashara bi ahada ashara, ma'ana sai na cewa kawai da yazda. Mai fassarar shi da larabci ashara bi ahada ashara, wato wannan 10 ne muka saya amma a ba mu 11, 11 muke buƙata a biya, wato 10 da 11. To kaga abin da ita ce damuwar shi, shi yasa sanda mutuwa ta taho sai ya zamanto cewa ita ɗin ce za ta taho. Wannan ita ce masifar da ake fama wato da ita. Wa qila li akhar, wani kuma aka ce mishi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Fa ja'ala yaqulu, sai yake cewa aina tariqu ila hammamin munjab, ina hanyar wato zuwa ɗakin wanka. Kun gane ko? Shi ma kuma shine damuwar shi kenan, irin ɗakin wanka ɗin nan na public da ake zuwa a yi, ɗakin wanka na ruwan zafi da ake zuwa domin yin amfani da shi, musamman masu irin ciwon sanyi sukan ziyarci wurin. Ƙala sai ce wa hadal kalamu lahu qissa, amma wannan magana tana da ƙissa. Wa zalika, wannan kissan abun labartawan, anna rajulan kana waqifan bi izza'i darihi, wani mutum yana tsaye a nan gaban gidan shi. Wa kana babu wa yushbihu babu hadha al-hammam, kuma wannan kofan yayi kama da kofan wannan wato bayin wanka. Famarrat bihi jariyatun laha manzar, sai ga wata budurwa ta zo wucewa, kuma wannan budurwa wato tana da abun duba, tana da maduba tare da ita, ma'ana mace ce mai ƙira wacce ake so a dinga mai da ido ko mai da hankali wurin kallonta ga masu cuta cikin zuciya. Faƙalar sai ta ce aina tariqu ila hammamin munjab, ina ne hanyar wato bayi kenan, ina ne hanyar? Faƙala hadha hammamun munjab, sai ya ce ga wannan ƙofan ta wannan wato bayi. Fadakhalat dar, to ashe ba can ya nuna mata ba, ainihin inda ake zuwa bayin na wankan ba can ya nuna mata ba, saboda gidan nashi yana kusa da wannan bayin, sai ya nuna mata ƙofar gidan shi. Fadakhalat dar, sai ta shiga gidan. Wa dakhala wara'aha, tana shiga sai bi bayanta. Falamma ra'at nafsaha fi darihi, lokacin da ta ga kanta a cikin gidan shi, wa alimat, ta sani annahu qad khada'aha, cewa ya yaudare ta. Azharat lahu al-bishr wal farah bi shima'iha ma'ahu, sai ta bayyana mishi sakin fuska da farin ciki na haɗuwa tare da shi. Wa qalat, sai take cewa khud'atan minha lahu, dan ta yaudare shi, wata hayyulan, dan kuma dabara, litatakhallasa mimma awqa'aha fihi, dan ta kuɓuta daga abin da ya aukar da ita cikin shi, wa khawfan min fi'lil fahisha, dan kuma tsoron kada ya aiki na alfasha ko ta hanyar tilasta ta. Sai ke cewa yasluhu an yakuna ma'ana ma yatibu bihi aishuna, ya kamata a samu abin da zai daɗaɗa mana rayuwa tare da mu, wata qirru bihi uyununa, kuma abin da zai sa ma idanuwan mu sanyi, ma'ana abin da za mu samu sanyin ido da shi kenan, abin da za mu samu natsuwa ta sanadiyan shi. Faqala laha, sai ya ce mata as-sa'ata atiki, dan ba ni lokaci zan zo, bi kulli ma turidina, zan zo miki da duk abin da kike nufi, ma'ana duk abin da kike so, wa tashtahina, da kuma duk abin da kike sha'awar ki ci ko ki sha. Wa kharaja, sai ya fita, wa tarakaha fi dari, sai ya batta cikin gidan. Walam yaghliqaha, ko da ya fita sai Allah ya taimake ta bai rufe gidan ba. Fa akhadha ma yuslihu, sai je ɗauko abin da zai gyara su. Wa raja'a, ya dawo, fa wajadaha, sai ya same ta qad kharajat, ta fita, wa zahabat, ta tafiyanta. Walam takhunhu fi shay'in, ko bata ha'ince shi cikin komai ba, ma'ana bata yi mai sata ba. Ta yi hikima sosai, Allah ya taimake ta. To fahamar rajul, sai wannan mutum ya ɗimauci, saboda ya sa ma ran shi, ya ƙwallafa a ran shi, yana son zai ɗibi wani abu a jikinta.
Wa akthar dhikra laha, sai yake yawan ambatanta. Wa ja'ala yamshi fi turqi wal azaqa, sai yake sai ya fara bin hanyoyi, ya bi waccan hanyar, ya bi wannan hanyar, sannan kuma ya ta bin irin wato lungu-lungu, sako-sako. Waya kulu, yana cewa: ya rubba qa'ilatin yawman wa qad ta'ibat, aina tariqu ila hammami min jabi. Sai ke cewa ya rubba qa'ilatan, ma'ana kenan ya kai tona na yawan musamman mai cewa yawman wata rana, wa qad ta'ibat, alhalin ta gaji, aina tariq, ina hanya, ila hammami min jabi, zuwa ga wato wannan ɗakin wanka na Minjab. Fa baina huwa yawman yaqulu zalika, wata rana yana faɗin haka, yana kan faɗin haka, wa idha bi jariyatihi, sai ga wato kuyangarsa, ajabatu min taq. Ajabatu, sai ta amsa mishi, min taqin, ta hanyar wato iyawa kenan. Taqulu, tana cewa: qarnani, abokanan gami ne su biyu, halla ja'alta sari'an idh zafarta biha hirzan 'ala ad-dari aw quflan 'ala al-babi. Sai ta ce mishi: halla, dan me yasa, ja'alta sari'an, baka sanya gaggawa cikin sauri ba, saurin dawowa, idh zafirta biha, lokacin da kare bautu ka same ta, ga ta gidanka, hirzan, ka sanya kaman wani kariya, ala dari, a gidan, ma'ana ka sanya tsaro cikin gidan. In baka sanya tsaro ba, au kufulan, ko kwado, alal babi, a ƙofa, me yasa baka yi haka ba? Ai da haka ne kai. Ita take ce mishi. Fazzada haimanuhu washtadda haijanuhu, sai damuwar shi ta ƙara daɗuwa na cewa a'a fa lalle ga abin da ya kamata a ce da yayi hakan nan, na wato rikicewar nashi sai ta ƙara tsananta ma. Walam yazal kadhalika, bai gushe ba kamar haka, hatta kana hadha albaitu akhir kalamihi min ad-dunya, har ya zamanto cewa wannan baiti shine ƙarshen zancen shi a duniya. Saboda kawai tunanin wannan matan shi ya zamanto cewa shine abin da ya zama ƙarshen cikawar shi. Aikin da ya saba ne sai kuma ya daidai da ajali. Wala qad baka Sufyan ath-Thawri laylatan ila sabah. Wannan babban malami yana daga cikin tsaran Imam Malik, tsaran Imam Malik ne shi Sufyan ath-Thawri. An samu wani dare, tun farkon dare har zuwa wayewan gari yake ta kuka, ko bacci bai yi ba. Falamma asbaha qila lahu, lokacin da ya waye gari sai aka ce mishi: a kullu hadha khawfan min adh-dhunub? Duk wannan tashin hankali da ka kasance cikin wannan daren, duk tsoron zunubi ne? Fa akhadha tabnatan min al-ardi, sai ya dan ɗebi danki na ƙasa. Wa qala, sai yake cewa: adh-dhunubu ahwanu min hadhihi, in dai zunubi ne sun fi wannan abin da ku gana danka wulaƙanta. Wa innama abiki, ni ina kuka ne khawfan min su'il khatima, dan jin tsoron wato mummunan cikawa. Shine abin da ke yasa ne ta kuka jiya har ban iya bacci ba. Ina jin tsoron wato mummunan cikawa nake tsoro, a wani irin hali zan cika, shine abin da yasa nake kuka. Wa hadha min a'zamil fiqhi, wannan yana daga cikin mafi girman fiqhu, an ya khafa ar-rajul, mutun ya ji tsoron an takhda'ahu dhunubuhu 'inda al-maut, wannan zunubin nan nashi ya rore shi wurin mutuwa, fatahulu bainahu wa bainal khatimati al-husna, sai ta sha makance tsakanin shi da tsakanin shi da kyakkyawar cikawa. Mun fahimta ai ko? Wato irin wannan suna da misalai da yawa. Akwai wani abokina da ya ban labari. Wannan ya faru ne lokacin mulkin siyasa, wato da ya taho daga 2015, ma'ana dai a cikin lokacin mulkin siyasan nan na APC, kafin ƙarewan shugaban da Allah ya wa rasuwa, Muhammadu Buhari kenan, kafin ya ƙare mulkin shi da ya yi na shekara 8. Akwai irin wannan wato sojan nan, wani sojan sama ne, Ataci aka tura shi, amma a ƙasar Ingila. An tura shi ataci a ƙasar Ingila. To a ƙa'ida ba zai bar inda yake zuwa wani gari ba, dole sai da izinin Chief of Air Staff. Idan zai yi tafiya daga nan Ingilan inda aka tura shi aiki zuwa nan Najeriya ko zuwa wani wuri, sai ya nemi izini. An mai izinin cewa zan bar wuri kaza a lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma sai an mai izini cewa ka yi sannan ya yi. To sai zamanto cewa yana da wata farka a nan Najeriya a Lagos, sai suka shirya da ita tun daga can Ingila ya baro ya taho, suka haɗu a hotel, kuma ya sha irin maganin na manpower. Da ya sha wannan magani na manpower aka yi ta hidima. Ko da aka yi ta hidima shikenan kuma ta mutu, ya mutu a hotel, ita kuma ta ruɗe. To amma tun da dama sun daɗe tare da shi, kuma yaran shi na aiki da suke nan Najeriya sun santa da shi, saboda haka sai zama ba ta da makawa, dole sai ta sanar. Ko da ta sanar, aka zo aka tarar da shi tsirara, tunda ta ruɗe bata ma iya ɗan lulluɓe shi ba, aka tarar da shi tsirara. To shi chief of air staff na gaya mishi, ce ƙarya ne, ya ce ba zai yiwu ya yi tafiya ba sai da izini na. Aka zo a gani ya ta aka kwashe su da gawa da karuwa da aka tafi da su. Ya tabbata da shi ne. Aka yi bincike cewa ba ita ta kashe shi ba, a ƙarshe ita aka sallame ta. To amma shi dai ga mummunan ƙarshe da ya cika da shi, ya mutu a gaban karuwa. Kaga da a gaban matar shi ne, a gida suke, ko sun tafi umara ne, ko sun yi tafiya wani gari ne, ko ma dai menene ko menene dai, za ta lulluɓe shi, za ta yi mai sutura, kuma za a tabbata cikin mutunci, kuma babu maganar tozarci. To amma kaga ga mummunan ƙarshe kenan. To shi yasa ya kamata bawa ya dinga tunawa. Wannan ne dalilin da Sufyanu Thauri yake ta kuka da dare yayi har wayewan gari. Dole dai zan mutu ko kamar yadda kowa ya mutu, to yaya ƙarshe na? Shine abin da ke tsorata shi, yaya ƙarshe na zai kasance? Mun fahimta ko? Muna yawan tuna mutane irin wayannan ayyukan da muka ga an cika a kansu. Ko jiya na ba da labarin wani irin wannan cikawan, sai da ya yi tatil da giya ya zo ya shiga ƙarƙashin tirela. Tun daga nan, tun da ya shiga cikin koma bai farfaɗo ba, sai dai mutuwa. Ma'ana iyakan abin da ya zama ƙarshen rayuwar shi shine wato kenan giyar da ya ɗura wa cikin shi, ita ce ƙarshen abin da yake iya tunawa. Daga nan kuma babu abin da ya ƙara tunawa sai dai kuma jin shi da ya yi a cikin rami. Wa yatubu Allahu ala man taba, amma Allah na yin yafiya ga wanda dai nemi yafiya, kuma Allah na yafe laifin da bai kai shirka ba, sai dai an yi mummunan ƙarshe. Jama'a muna fahimta ai ko? Da kuma wani shi ma nake faɗi, wallahi tun muna yara, shi abokin shi yayi tsawancin kwana. Muna yara, ni dai lokacin bani tunanin mun wuce shekara 10. Irin wayan nan wato ta zurai mu suke aika. Kuma duk sanda ma ni ƙwaƙwalwa na ta tashi tuna su, ina tuna su ne lokacin da muke ganin cewa sun sa waƙan Bob Marley ko waƙoƙin Turawa suna rawa, ko irin waƙoƙin baƙaƙen fata can da ake yi a ƙasan Amurka suna rawa, da shi muke tuna su. Duk sanda na tashi tuna wannan hoton nake gani. To ɗaya daga cikinsu lokacin suna gane suna matasa, ɗaya daga cikinsu ya tafi can gidan giya. Kuma ba shi ne shi da yake ma giyar ba ta huda shi ba yanda mu dai za mu iya ganewa, amma wanda giyar ta huda sosai muke iya ganewa dan saboda tambele da yanayin tafiyar shi ma da yake yi. Shi har yanzu yana nan, har yanzu yana korawa, har yanzu bai daina ba, wanda kusan shekara 40 kenan, wanda zan ce mu dai mun san shi a ɗan giya, kusan shekara 40 har yanzu bai daina ba. To shi ko wancan a daidai lokacin muna matakin kamar mu ce shekara 15 zuwa 16. A daidai wannan lokacin ne wato hayaniya ko sun sha ta musu karo ne, wata karuwa ta cake shi, ta fasa kwalba ta cake shi a ciki. Tunda ta cake shi kuma ya zo da ƙarar kwana.
Aka taho ana neman cewa jama'a ku zo za a ɗauko gawa, ku zo za a gawa, an za a ɗauko gawa, duk mutane suka janye. Sai aka koma bin yara marasa wayo, mu ma mana ta yi muka ce ba za mu ba. Sannan aka kawo gawa, jama'a ku zo a gawa sallah, kowa ya janye. Mu ma kuma tun daga manya suka janye aka ci ku zo a gawa sallah, duk ba mu zo ba. Ina gani a kori kura ƴan uwan shi ne ko su biyu zuwa uku suka mai sallah, suka ɗauka suka tafi suka rufe. To kun ga duk wannan sunan shi mummunan ƙarshe. To shi yasa duk in mutum na irin wayannan ayyukan ya dinga tunawa yaya ƙarshen zai kasance, shine abin lura jama'a. Allah madaukin sarki ya kare mu. وقد ذكر الإمام أحمد عن أبي الدرداء أنه لما احتضر، wato al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ambata daga Abu Darda cewa lokacin da ya kai gargaran mutuwa, ja'ala yughma alaihi, sai aka yi sai wato abin da ya fara yi ana yana ta suma, summa yafiqu, sannan ya farfado, wa yaqra'u, yana karanta wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ayat da yake ta karantawa kenan. Ayat ga abin take cewa, aya ta 110 cikin suratul an'am. Wa nuqallibu af'idatahum, muke juye zukatansu, wa absarahum, da idanuwansu, ma'ana ganinsu, kama lam yu'minu bihi, kaman yanda bai su imani da shi ba, awwala marratin, a farkon shudi, wa nadharuhum, kuma muna barin su, fi tughyanihim ya'mahun, suna ɗimuwa wato cikin ɗagawarsu, suna tabbatuwa wato cikin ɗimuwa. Famin hadha khafa as-salafu min adh-dhunub. To daga nan ne sai da magabata suna jin tsoron zunubai. Saboda wannan dalilin ne, wannan aya, sai magabata ke tsoron zunubai, an takuna hijaban bainahum wa bainal khatimatil husna, dan kar ta zamanto su zunuban kar su zame shamaki tsakaninsu da kyakkyawan ƙarshe, ma'ana kyakkyawan cikawa. Qala, sai yake cewa wa alam, ka sani, anna su al khatima, wato mummunan ƙarshe, a'adana Allah ta'ala minha, Allah ya tsare mu daga mummunan ƙarshe. Yace la takunu, mummunan ƙarshe bai kasancewa liman istaqama zahiruhu, ga wanda abin da ya bayyana nashi ya tsayu, wa saluha batinuhu, kuma ɓoyen shi ya gyaru. A bayyane za gan shi mutum ne mai kula da addini, mai kula da sallah, mai kula da umarnin da Allah ya yi ya tsare, mai kiyaye abin da Allah ya hana ya kiyaye, sannan kuma abin da ke nannaɗe cikin zuciyar shi shi ma ya gyaru a tsakanin shi da Allah. Ma sumi'a bi hadha, ba a taɓa jin wannan ba, wala ulima bihi, ba a taɓa sanin haka ba. Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Ba a taɓa samun mai irin wannan yayi mummunan ƙarshe ba, wanda zaka gan shi cewa duk an kira sallah yana nan a masallaci, sallah asuba zuwa sallah isha ba ta wuce shi, ba a tambele da shi wajen ɗaukan 'yan mata, ba a wato haɗa kwalabe da shi wajen zuƙa ko sauran ayyuka na ƙeta, ba a haɗa ha'inci da shi wurin a zubar da jinin mutane, ba a abubuwa na ƙeta tare da shi, da abubuwa na shegantaka da tsiyataku, da abubuwan da ake ƙullawa na makirci da danne haƙƙin mutane da dai sharri iri-iri, ba a yi tare da shi. Abun shi ya tsayi, kowa yana son ya yi kusa da shi. Sannan kuma abun da ke nannaɗe cikin zuciyar shi a tsakanin shi da Allah ya gyaru. To wannan ba a taɓa ji ba, kuma ba a taɓa sani ba cewa ya yi mummunan ƙarshe, ba a taɓa jin wannan ba. Wa inna ma takun, mummunan ƙarshe yana kasancewa ne liman lahu fasadun fil aqida, ga wanda aqidar shi, aqida ta musulunci, na abin da ya shafi kaɗaita Allah wajen sunayen shi da sifofin shi, na abin da ya shafi yin bauta ga Allah shi kaɗai, na abin da ya shafi wato kaɗaituwar Allah Wajen abin da ya shafi ayyukan Allah, rububiyar Allah, to ya samu kuɓuta ta wajen tauhidi, baya shirka, baya kiran wani Allah, baya neman agajin wani Allah, baya neman taimakon wani Allah cikin abin da babu mai iya yin su in ba Allah ba, to bai neman hakan a wurin wani Allah. Au israrun alal kabira, ko kuma dogewa akan wani aiki mai muni, aiki na ƙazanta ko aiki na ƙeta, aiki na asha, a gan shi kullum yana cikin shi bai bari. Wa iqdamun alal azaim, da kuma kullum yana gaba gaba kan miyagu da manya manyan ayyuka. Farubbama ghalaba zalika alayhi, ta yi ma wannan ne ya rinjaye shi, hatta nazala bihi al-maut, har mutuwa ta sauka a gare shi, ma'ana har mutuwa ta sauka kan shi qabla taubati, kafin ya tuba. Fa ya'khudhuhu, sai mutuwar ta kama shi qabla islahi tawiyya, tun kafin ya gyara abin da yake nannaɗe nan, abin da yake nannaɗe cikin ƙirjin shi. Wa yastalima qabla al-inaba, mun gane ko? Sannan kuma ya zamanto cewa wato an sami wato gyaruwa, wato an samu rashin komawa zuwa ga Allah, hakan ya mai auke. Fa yadhfuru bihi shaytan inda tilka sadma, ta nan ne sai shaytan ya ribace shi, ya samu riba lokacin wannan karo na barin duniya. Wa yaqtatifuhu, kuma shaytan ya zo ya ma'ana shaytan ya zo ya mai wata irin fusga irin yanda gaggafa ke yi, inda tilka dahsha, lokacin wannan ɗimuwa ta mutuwa da take sauka. Dan sanda mutum ya kai gargaran mutuwa, to cikin wani ɗimuwa yake wanda ku da kuke tare da shi ba za ku ji ba, ba za kuma ku gani ba, domin shaiɗanu za su tara rundunonin su ce wana yau zai bar duniya, alama ta bayyana, mu je mu tabbatar da cewa mun raba shi da Allah, ya mutu kan kafirci. Wal iyadu billahi, Allah madaukin sarki ya tsare mu. To za mu tsaya a nan, sai kuma in Allah ya kai mu mako mai zuwa kenan za mu ci gaba da yarda Allah subhanahu wa ta'ala.